Ina kuke ma'abota kallon kokowa na duniya baki ɗaya? Domin kokowa yanzu ba ƙasar Nijar kawai ake kallon ta ba, a ko'ina a faɗin duniya ana kallon kokowa ta ƙasar Nijar. To lokacin da ake jira ya ƙaraso, yau ne fa da misalin ƙarfe 3 za a buɗe babbar kokowar gargajiya karo na 46 a jihar Tawa. Wannan kokowa ya kamata a ce duk wani ma'abocin son kallon kokowa ya tsaya ya kalli wannan kokowa tun daga farko har ƙarshe. A yau mun zaɓi za mu kawo muku program ɗin kokowar da za a fara tun daga rana na farko har zuwa rana ta bakwai, inda za a tsayar da kokowa lokacin da aka kada duk wanda aka kada ya yi saura, sai masu rai zalla za su fara yin kokowa. A yanzu dai za mu kawo muku program tun daga kokowa ta farko ranar gobe 11. Yau za a yi ouverture le 19 insha Allahu da misalin ƙarfe 3. Jihohin ƙasar Nijar guda takwas dukkaninsu mun samu cikakken labari suna a cikin jihar Tawa, kuma sun shirya domin ouverture ɗin kokowa da za a yi a wannan rana. Don haka za mu kawo muku jerin program ɗin kokowa da aka tsara wadda za a gudanarwa. Tuni dai program ya fito yadda za a yi kokowa da safe da maraice, jihohin da za su yi duk za ku samu cikakken rahoto a cikin wannan bidiyon namu. Don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka ci gaba da bibiyan mu domin za mu riƙa ɗora muku duk kokowar da za a yi tun daga farko har ƙarshe a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Idan kai ma'abocin kallon kokowa ne, kai sauri ka yi subscribe domin da mun ɗora kokowa ka kasance daga cikin wanda za su kallon wannan kokowa. Mutane da dama ba sa samun kallon kokowa kai tsaye, duba da cewa wani lokacin da ake kokowa yana wurin aiki, sai ya dawo daga wurin aiki ne zai neman inda aka ɗora wannan kokowa ya kalla. To da zarar ka tashi nema, ka je YouTube insha Allah ka rubuta Nijar Labari TV, za ka samu cikakkiyar kokowar da aka yi. To za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Kamar yadda kuka sani, a yau dai za a yi ouverture a yau le 19 da safe, da maraice za a yi ouverture. Ana kammala ouverture aka gudanar da taron ouverture, aka yi waƙe-waƙe, aka yi addu'o'i. Gobe da safe samedi za mu tashi da kokowa ta farko. Kokowa ta farko za mu tashi, za a yi kokowar farko tsakanin Zinder da Niamey. Ita ce kokowa ta farko da safe. Idan muka je kokowa ta biyu da safe, za a yi Tilaberi da Difa. Kokowa ta biyu da safe, Tilaberi da Difa. Ku riƙa riƙewa. Sai mu je kokowa ta maraice. Nan wuraren fa adda kwai wata kokowa rana ta farko, kuma kokowar da kowa yake son gani ita ce kokowa tsakanin Maraɗi da Doso. Kamar yadda muka gani a cikin program, kokowa ta maraice ta farko za a yi ta ne tsakanin jihar Maraɗi da Doso. Ku dibi irin shahararrun 'yan kokowar da adda kwai a cikin waɗannan jihohi, amma rana ta farko za a yi wannan gami. Gamin da sai an ɗauki wurin kwana 3 ko 4 ana kokowa, amma a wannan shekara tirage ya gamo su a rana ta farko, kokowa tsakanin Maraɗi da Doso. Kokowa ta biyu kuma ta biyu ta ƙarshe ta maraice ita ce za a yi tsakanin Agadas da mai masaukin baƙi Tawalela birnin Adar. Agadas da mai masaukin baƙi Tawalela birnin Adar, kokowa ta biyu ta ranar farko ta maraice. Idan muka je deuxième journée shine le 21. Le 21 muna da kokowa ta biyu wadda za a yi tsakanin Doso da Zinder. Nan ma akwai gami ne wanda ya kamata duk wani ma'abocin kallon kokowa ya tsaya ya kalli wannan kokowa. Sai kuma kokowa ta biyu da sahe, ita ma tsakanin Niamey da Maraɗi. Nan ma fa Maraɗi ce za ta dagile ta yi kokowa da sarkin 'yan kokowa Abba Ibrahim. Ya kuke ganin wannan gami? Akwai aibo, akwai kuma sarkin 'yan kokowa Abba Ibrahim. Nan ma akwai gami mai zafi a rana ta biyu, kokowa ta biyu. Idan muka je kuma da maraice rana ta biyu, akwai kokowa tsakanin Tilaberi da Agadas. Sannan kuma kokowa ta maraice, kokowa ta maraice ta ƙarshe akwai tsakanin Agadas, tsakanin Zinder da Tawa. Nan ma fa shahararriyar kokowa ce. Mutane kada ku bari a baku labarin wannan kokowa. Idan muka je troisième journée shine le 23. Troisième journée le 23 akwai Maraɗi Difa. Sannan kuma kokowa ta biyu da safe akwai Tilaberi Doso. Sai kokowa ta uku akwai Agades Niamey. Sai kuma kokowa ta huɗu ta ƙarshe akwai Zinder Tawa. Idan muka je quatrième journée, ku yi haƙuri ina yi ne ina diba list ɗin saboda ba na so in muku kuskure, ina so duk abin da za ni yi in muku shi bisa tsari. Idan muka je quatrième journée, ina quatrième Quatrième journée akwai Agadez Tilaberi, akwai Difa Tawa, sannan akwai Niamey Dosso, akwai Maradi Zinder. Ranar rana ta huɗu kokowa ta ƙarshe nan ne za a yi Maradi Zinder. Idan kuma muka je rana ta biyar akwai Agadez Maradi, akwai Difa Dosso, akwai Niamey Zinder, akwai Zinder, Niamey Zinder ko? Niamey Zinder, sannan kuma nan akwai Maradi Zinder. Wannan kokowa su ma suna da matuƙar muhimmanci, kokowa ce wanda za a sha kallo sosai. Idan muka je sixième journée, sixième journée muna da Niamey Difa, Agadez Maradi, Zinder Difa, sannan kuma Dosso Agadez. Wayannan kokowa su ne jerin kokoyin da za a yi daga ɗan rana ta ɗai har ta biyu har ta uku har ta huɗu har ta biyar har ta shidda har ta bakwai. Daga rana ta bakwai ne ake ƙare kokowar jihohi, sannan kuma a shiga deuxième page. Wannan kokowa su ne ake ce ma kokowar masu rai zalla. Daga nan wuraren an ƙare jihohi, sai dai a shiga lissafin cewa jiha kaza tana da ɗan kokowa kaza, jiha kaza tana da ɗan kokowa kaza. Sannan ne za a gama su. Daga lokacin nan ne fa kokowa za ta fara ɗaukar wani sabon salo wanda ya kasance duk haɗuwar da za a yi, 'yan kokowa ne masu rai za su haɗu domin cire kitse a wuta, domin neman takobi na shekarar bana. Domin duk lokacin da ɗan kokowar da ya kai wannan matsayi wanda duk an ƙare ta jihohi ya zamanto sai masu rai kawai, za a iya cewa yana daga cikin wanda suka zo neman takobi. Domin kokowar ga in dai ana yin ta jihohi ba za a iya gane cewa wane ya yi kusa da takobi ba, amma da an ce maka ta masu rai ce zalla, an zo wurin da za a cewa mutum ya yi kusa da takobi. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, za mu riƙa kawo muku cikakken rahoto dangane da kokowar da aka yi ko wadda za a yi a nan gaba. Don haka kullum kuma idan an yi kokowa, za mu zo mu gaya muku an yi kokowa jiha da kaza da jiha kaza, jiha kaza tana da kaye kaza, jiha kaza tana da kaye kaza. Idan dai kai ka san ma'abocin son labarun kokowa ne, baka san inda za ka samu shi ba, to ka kasance a wannan channel ɗin. Insha Allah tun daga farkon wannan kokowa har zuwa ƙarshe za ka samu duk wasu labaran kokowa, yadda aka yi da yadda ta ƙare. Idan ma baka samu damar kallon kokowa ba, za mu kawo maka cikakken rahoto. Jiha kaza tana da ɗan kokowa kaza, yau kokowar da aka yi jiha kaza ta kada ɗan kokowa kaza, 'yan kokowa kaza suka mata saura. Insha Allah za mu kawo cikakken rahoto a wannan channel ɗin. Kawai goyon bayan da za ku ba mu, ku ci gaba da like da commentaire, domin hakan zai sa bidiyon mu ya tai duk inda ake buƙata, mutane da dama ma'abota son kallon kokowa su samu labarin wannan kokowa. Muna yin wannan shirin ne domin ku masoya na ƙasar Nijar ma'abota kallon son kokowar gargajiya. Don haka kuma ku ba mu goyon baya kuma ku ba mu shawarwari dangane da abin da muke yi a cikin commentaire ɗinmu. Don haka sai mun gamu a ouverture na yau da maraice. Kar da ku manta, da misalin ƙarfe 3 ne za a gudanar da wannan gagarumar kokowa karo na 46 a jihar Tawa.